Shin sunna da aka ce a karanta sura, menene mafi ƙarancin abin da zaka karanta ya zama kayi karatu bayan Fatiha? Malaman Malikiya suka ce duk abin da ka karanta bayan Fatiha daga cikin Alkur'ani, shikenan ka karanta sura kuma ka samu ladan sunna. Sai suka ce ko kai aya ɗaya, ko kai aya biyu, ko kai ayoyi masu yawa, aya ɗayan ko kai gajera ko kai mai tsayi. Suka ce kai ko da gutsiran aya kai karatu, saboda Allah ya ce faqra'u ma tayassara min al kuma ya hada ko menene. Haka su a wurin su a Malikiya, idan ka ce bayan kai Fatiha, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, kaga ya cika ma'ana, sai kai ruku'u abunka. Kun ji ɗaya? Idza zulzilatil ardu zilzalaha, nan kuma fa aya ɗaya, sai kai ruku'u yayi. Sannan idan ka ɗauko ta aya sai ka ji ka gaji, ka ɗauko Ayatul Kursi baka gama ba, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni, sai kai ruku'u. In ka tashi sai ka ce ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Suka ce ya halatta kuma ka samu sunna. Amma sauran malamai da malaman Hanafiya da na Shafi'iyya da na Hanabila suka ce a'a, dole sai ka karanta aya cikakkiya aƙalla. Idan ka karanta ƙasa da aya cikakkiya, to ba za ka samu ladar kai karatu bayan Fatiha.